Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi, kamar yadda satin da ya gabata muka fara magana akan riƙo da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da bibiyar abin da ya zo da shi da tsantsanta biyayya ta ƙoli ta ƙarshe ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, da barin dukkan wani abin da wani zai ƙago shi marar tushe marar asali da cusa shi cikin addinin Allah da sunan cewa addini ne da za a kusanci Allah da shi. Ka lura cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da wannan addini daga Allah, kuma Allah ya hore shi da cewa ya isar da addinin nan gaba ɗaya, kada ya rage komai daga ciki. Duk wani abin da zai kusantar da bayin Allah zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga samun yardarsa, zuwa ga aljanna, to ya sanar da su. Duk wani abin da zai nesanta su daga Allah, ya nesanta su daga yardar Allah, ya kusanta su zuwa ga wutar jahannama, to ya tsawatar musu. Haka kuwa aka yi, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cika wannan umarni na ubangijinsa. Bai bar wani abu da zai kusantar da mu zuwa ga Allah ba sai da ya mana horo da shi. Bai bar wani abu da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna ba sai da ya umarce mu da shi. Duk kuma wani abu da zai nesanta mu daga Allah, ya kusanta mu da wutar jahannama, annabi sai da ya mana tsawa a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai bar al'ummarsa haka nan ba, face dukkan wani abu sai da ya ba su ilimi a kansa. Hatta tsuntsu da yake ɗagawa yana yawo a sararin samaniya, sai da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da wani horo na musamman a kansa. Saboda haka babu wani abu na addini da zai kusanta mutum da Allah subhanahu wata'ala ya sa masa yarda Allah, face bayaninsa yana nan ƙarara a cikin littafin Allah ko kuma a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sahabba annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi bayaninsa, haka nan tabi'ai, haka nan atba'ut tabi'ina, haka nan limamai na shari'a, Abu Hanifa, Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad da sauran limamai na shari'a. Duk wani abin da ya fita daga koyarwar waɗannan bayin Allah, to ba zai taɓa zama gaskiya ba. Alƙur'ani cike yake da kira da nusarwa akan abi hanyar Allah guda ɗaya totar, kada a kuskura abi wasu hanyoyi daban waɗanda ba hanyar Allah ba. Da yadda ka karkacewa hanyar Allah, ko mun ƙanƙantar karkatar, to za ta waskar da kai daga bin hanyar Allah ne. Za ka rasa zuwa ga manufarka ta ƙarshe da kake buƙata ci samun yardar Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman. Cikin wasiyoyi da Allah subhanahu wataala ya ce, to wannan lalle wannan shine tafarki na guda ɗaya wanda yake miƙe totar, fattabi'uhu, dan haka ku bi shi. Wala tattabi'us subula, kakku bi wasu hanyoyi na daban, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku daga hanyar Allah. Allah ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Waɗannan abubuwa su ne abin da Allah yake muku wasiya da shi domin ku samu taƙawa, ku samu tsoron Allah a zuciya. Kun ga a wannan aya Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa zance, ya ce hanya ce guda ɗaya, ya jingina hanyar nan zuwa kansa. Ya ce wa anna hadha sirati, wannan wato abin da alqur'ani ya zo da shi, abin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam wahayi da shi, ya isar wa al'ummarsa a cikin littafin Allah da sunnarsa sallallahu alaihi wa sallama, shine wa anna hadha sirati, to shine hanyar Allah. Hanyar nan tashi ce, ba ta wani bace. Saboda haka hanya ce da shi yake banta da shi, kuma shi yake taimaka ma duk wanda ya bi wannan hanyar domin ya cimma manufarsa, domin ya kai ga gaci, ya hau tudun mun tsira. Ta haka ya jingina hanyar zuwa gare shi, ba hanyar wani bace, sirati hanyar sa ce. Sannan kuma ya nuna cewa hanyar nan guda ɗaya ce, bai ce hanyoyi ba, hanyar sa ce guda ɗaya. Saboda haka duk sanda ka bar wannan hanyar, to za ka bi wasu hanyoyi ne da za su karkatar da kai. Shine Allah ya umarne ce fattabi'uhu, dan haka ku bi shi, ku bi wannan hanyar, ku tsaya a kanta, kar ku karkace ko yaya karkata take, kada ku yi dama ko ku yi hagu, ko yaya karkata take idan kuka yi ta, fatafarraqa bikum an sabili, za ta raba ku daga kan hanyar Allah. Wato da zarar ka bar hanyar Allah, to babu kuma wata hanya sai ta waninsa. Ita kuma hanyar duk da zaka bi ba ta Allah ba, to za ta raba ka ne da hanyar Allah. Babu wasu hanyoyi, babu wasu hanyoyi sai waɗannan, daga hanyar Allah sai waɗannan hanyoyi. Hanyar Allah ita ce mustaqiman, totar a miƙe take. Idan ka bi ta, Za ta kai ka har zuwa ga gaci, za ta kai ka har zuwa ga samun yardar Allah, za ta kai ka zuwa ga samun gidan aljanna. A miƙe take, babu karkata a cikinta. Da zarar ka bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum mutane daga hanyar Allah subhanahu wataala, kamar wasu hanyoyi da za a kirkiro su a nuna maka cewa wannan ma hanyar idan ka bi ta, ita ma za ta kai ka ga Allah. Wata hanyar ma a nuna maka cewa shortcut ce, da ka bi ta a takaici, wato yar takaitacciya ce, ba ta da tsawo, ba sai ka daɗe kana bautar Allah ba, ɗan abu ƙarami ne da ka yi shi shikenan, duk wani abin da kai an yafe maka, duk wani laifi ma da za ka yi nan gaba an yafe maka, ba kai kaɗai ba ma, har dukkan wani wanda yake da dangantaka da kai, danginka da ƴan uwanka, duk an musu gafara. Kai kuma ka ga cewa wannan hanyar ai tafi sauƙi akan ka bi hanyoyin qiyamul laili, ka bi hanyoyin azumi na nafilfilu da sadaka da waye. Saboda haka sai ka bi wata hanya gajeriya. To amma wannan hanyar ita ce Allah ce fatafarraqa bikum an sabili, za ta raba ku daga hanyar Allah. Allah subhanahu wataala ya ce zalikum wasaqum bihi, wannan ɗin da shi ne Allah ya muku wasiya da shi. Da abin da ake kira wasiya shine umarni mai ƙarfi wanda ba a yarje maka ba ko ta halin ƙaƙa ka saba masa, shi ake kira wasiya. Allah ce to wannan wasiya ce da Allah ya muku da ya muku, kuma riƙo da wannan wasiya ita ce za ta sa ku samu taƙawa. Taƙawa ɗin nan ita ce ake samun gidan aljanna da ita. Innal lil muttaqina mafaza. Babu wanda yake kuɓuta daga azabar Allah ya samu gidan aljanna sai wanda ya samu taƙawa. To hanyar da za ku samu taƙawa kuma ita ce wannan hanyar guda ɗaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanyar ayar da ta yi kama da wannan ita ce ayar cikin suratul Isra, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka ce wannan ita ce hanya ta. Kaga a nan ma aka ce sabili, hanya, ba a ce hanyoyi ba, saboda hanyar Allah gaskiya ita guda ɗaya ce. Fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal, babu wani abu bayan gaskiya kuma sai bata. Saboda ka hanyar guda ɗaya ce, hadhihi sabili ad'u ila Allah, kira nake zuwa ga Allah, ba kira zuwa ga kaina ba, ba in gina kaina ba ko kira zuwa ga wasu, Allah nake kira zuwa gare ta, gare shi. Ala basiratin, ala basiratin, a bisa hujja, a bisa abin da Allah ya mun wahayi da shi, a bisa abin da ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ita ma wahayi ce daga Allah. A bisa wannan basira nake kiran mutane, bana kiran su ta hanyar musu wayo ko ta hanyar nuna musu wani kulumbutu ko ta hanyar wani sihiri. A'a, ala basiratin, zan ba da hujja ce da za ta kama ƙwaƙwalwa, za ta kama basira mai basira. Kuma ba ni kaɗai ba, ana wa man ittaba'ani, da dukkan wani wanda ya bi hanya ta, ya bi abin da na zo da shi, shi ma zai zanto akan wannan hanyar guda ɗaya. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ba zan kasance daga cikin masu shirka ba. Saboda haka wannan ita ce hanyar Allah guda ɗaya. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Waɗanda suka rarraba addinin su, suka yi wa addinin su a yaga, suka kucincina addinin su, suka mai da shi ƙungiyoyi ƙungiyoyi, Allah ce lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su, innama amruhum ila Allah, al'amarin su kawai yana wajen Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Allah ya ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Anan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna waɗannan waɗanda suka rarraba addininsu, Allah ya kirawo abin da suke kai, wanda suke ganin addinin Allah ne, suke ganin cewa suna yin sa ne don su kusanci Allah, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Allah ya nuna cewa addinin nasu ne ba nashi ba ne. Ce farraqu dinahum, addinin su ne amma ba na Allah ba. Addinin Allah shi kadai shine musulunci kadai. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Shi kuma musulunci shine addinin da zaka zo da shi Allah ya karɓe ka hannu biyu, Allah ya maka kyakkyawar sakamako da zai faranta maka rai. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Wanda ko duk ya nemi wani addinin da ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓa daga wajensa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce a lahira kuma yana cikin waɗanda suka tafka asara. Saboda haka addinin Allah guda ɗaya ne, shine musulunci. Amma waɗannan abubuwa da suka ƙirƙiro, suka riƙa dinga danganta su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, suka ce Allah ne, wallahu amarana bihi, Allah ne ya umarce mu da wannan, wallahu amarana biha, Allah ne ya umarce mu da wannan, to wannan ba addinin Allah ba ne. Ko da sun danganta shi da Allah, ko da sun riya cewa wannan addinin Allah ne, san Allah ne, san manzon Allah ne, ba zai zama san Allah ba, tunda ba da umarninsa da izininsa aka yi shi ba. Ya ce wannan a bar musu da shi kayan su, dinahum ne. Sannan Allah subhanahu wataala ya nuna shi ba ruwansa da shi, don haka shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ruwansa da su, ko da kuwa za su danganta kansu zuwa gare shi. Lasta minhum fi shay, ba kai ba su, domin abin da suka zo da shi ya kishiyance naka. Kai ka zo zuwa ga kira zuwa ga bin Allah subhanahu wataala, zuwa ga bin wahayi, qul inna ma attabi'u ma yuha ilai, zuwa ga bin wahayin da aka yi maka na Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma sun zo da wani abu daga gare su wanda su suka kirkiro shi. To wannan koda sun dangantu da zuwa gare ka, Allah ce lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su, inna ma amruhum ila Allah, ka bar al'amarin su gurin Allah, al'amarin su yana wajen Allah. Wannan babu shakka narko ne mai tsanani da Allah subhanahu wataala yake yi musu, cewa al'amarin su, wato uqubar su, tana nan a wajen su, yana jiran su. Kuma sannan duk abin da suka aikata sai ya ba su labari, da ya zanto hujja ne akan aikin da suka yi, ya sakan ka musu akan abin da suka yi ba tare da ya zalunce su da komai ba. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa bin hanyar Allah shine ɗaukaka. Dukkan wani wanda zai bi hanyar Allah, littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya samu ɗaukaka. Amma duk wanda zai kaucewa hanyar Allah da hanyar annabawan Allah, to yana cikin kaskanci kuma yana tare da fushin Allah. Allah ya ba mu labarin abin da mutanen Annabi Musa, Banu Isra'ila, suka yi bayan Annabi Musa ya zo ya gargaɗe su, ya musu wa'azi, ya fitar da su daga bautar wani Allah, ya fitar da su daga kuncin rayuwa da Fir'auna ya sa su a ciki, ya tsirar da su, ya musu ni'imomi daban-daban. Annabi Musa alaihi salam yana kauda jikinsa daga cikinsu ya tafi karɓo saƙon Allah, sai shaiɗan ya zo ya sa musu wato san bautar ɗan maraƙi. Annabi Musa ya zo ya same su sun bar abin da ya bar su akai na tauhidi na kaɗai ta Allah, sun koma bauta ɗan maraƙi. Allah ce innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya. Ce lalle waɗanda suka riƙi ɗan maraƙi abin bauta ba Allah ba, to fushin Allah na nan tafe zai same su, sannan kuma da wani ƙasƙanci a rayuwar duniya. Allah ce wa kadhalika najzil muftarin. To kamar haka ne muke sakawa dukkan masu ƙire su ƙago wani abu a addini tare da babu shi a ciki. Ba waɗancan kaɗai ba, waccan doka da uquba Allah subhanahu wataala ya yi musu, to haka ya ce su kashe kansu shine alamar tubansu. Haka ya zanto ya sanya musu sharaɗi na karɓar tubansu mai tsanani, shine su kashe kansu, aqtulu anfusakum, su kashe kanku. Saboda haka yayi fushi da su, yasa suka kashe kansu. Sannan ya ce za su haɗu da ƙasƙanci a rayuwarsu ta duniya, kuma haka suke cikin ƙasƙanci har gobe. Yahudawa a duniya ba za su taɓa tsayawa da ƙafafuwarsu ba sai da tallafin wasu, sai wasu sun tsaya sun ba su kariya. Suka duba rayuwar Yahudawa a Isra'ila, ba don ƙasashen yamma ba, ƙasashen yamma, Turawa, Kiristoci, waɗanda suka ba su ɗaurin gindi saboda su zama guba a ciki a tsakankanin ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya, su kuma su samu cimma buƙatar su ta haka, to da babu yadda za a yi ƙasar Isra'ila ta tsaya. Saboda haka a cikin ƙasƙanci suke rayuwa. Dukkan wani wanda ba zai iya rayuwa ba sai wani ya tarairaye shi, rayuwa ce ta ƙasƙanci. Sannan kuma ga ainihin mutuwar zuci, duk irin abin da aka ba su ba zai ishe su ba. Duk irin wadata da ni'ima da za a yi musu ba za ta wadace su ba. Haka suka yi ta nunawa lokacin Annabi Musa alaihi salam, suka kasa cewa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard. Saboda haka Allah zai sa ya sa musu al-dhilla wal maskana, kaskanci da kuma talaucin zuciya. Za ka gan shi da dukkan wata wadata, duk yawancin kuɗin duniya a yanzu yana hannun Yahudawa. Yawancin manya-manyan bankunan duniya ɗin nan da ake zuwa ana ciyo mana bashi, duk a hannun Yahudawa suke, duk dukiyar Yahudawa ce. Amma kuma har yanzu ba su daina haɗama ba. Ƙasar da tafi kowace talauci so suke su ƙara talauta ta. Saboda haka akwai mutuwar zuciya da talaucin zuci tare da su. Wannan shine maskana ɗin da Allah subhanahu wataala ya sa musu.
To ƙarshen ayar Allah ce wa kadhalika najzil muftarin, kamar haka ne muke sakan kama masu ƙirƙire wanda za su ƙiro wasu abubuwa a addini bayan ga abin da annabi ya zo da shi, su zo da wasu abubuwa su cusa a ciki su kuma ja mutane akan wannan abin. To babu shakka su ma haka za su rayu cikin ƙasƙanci. Ko da a zahiri watakila za a ga wani abu na ainihin wata ɗaukaka, wani holoƙo ne a sarari, amma a cikin zuciya babu nutsuwar zuciya, babu nutsuwar zuciya. Shi yasa magabata suka ce za su rayu a cikin ƙasƙanci, ko da suna hawan manya-manyan dawakai ko manya-manyan alfadarai suna sukuwa da su, to amma a cikin ƙasƙanci suke. Ko da kuwa a zahiri za a gansu suna cikin maka-makan gidaje, suna cikin ni'ima, suna ta fantamawa, to Allah ya ce a cikin ƙasƙanci za su rayu. Haka nan Abu Qilaba ya faɗa, haka nan Al-Hasan al-Basri, kanan daga cikin magabata suka yi ta faɗar irin wannan maganar. Haka wannan doka ce guda ɗaya Ubangiji, ƙa'ida ce Ubangiji ya kafa, cewa duk wanda zai bi wani abu ba hanyar Allah ba, to haka zai gamu da ƙasƙanci daga gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka dole ne mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu koma mu karanci addini daga tushensa, mu sani kalmar shahada da muke furtawa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wannan abin da take nuna mana shine mu tsaya akan hanyar Allah da manzansa. Mu san cewa dukkan wani abin da za mu kusanci Allah da shi, to yana da tushe a littafin Allah, yana da tushe a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko tabi'ai da atba'ut tabi'ina da limaman shari'a suka san wannan abin kuma suka bautawa Allah da shi. Duk wani abin da zai zama kama kama ne, babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko sahabbai ko tabi'ai, magabata ba su san shi da sunan addini ba, to kowane ne ya zo da shi, komin yawan mabiyansa, wannan ba zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah ba. In ba haka ba sai addinin Allah ya zama wasa. Kowa ya zo yana da damar ya shigo da wani salo sabo na bautar Allah, ya ce kuma bautar Allah ce, a zo a bauta wa Allah. Saboda haka ayoyin Allah muhkamat wanda muka yi magana su a wancan satin suna nan, wanda suka fito da hukunce-hukunce ƙarara, wanda babu wani dungu a ciki, babu wani abin da zai ɗaure maka kai ya sa ka kasa fahimta. Ayoyin Allah da zarar aka fassara maka su cikin kowane yare ne, za ka ji saƙon yana isa zuwa zuciyarka, babu wani sarƙaƙiya a cikinsu. Amma duk abin da za ka ji sai da kame-kame da tallafe-tallafe, kullum za ka ji wata hujja ake ƙoƙarin a samu sabuwa wacce jiya babu ita. Babu shakka wannan baya daga cikin addinin Allah. Duk wani abin da za a sallama cewa wannan abu Annabi bai yi umarni da shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, to ya za a iya zama addinin Allah? Annabi ya ɓoye ma waɗannan al'ummomi, sai daga baya kuma mu ‘yan baya-baya waɗanda addinin Allah ɗin ma ba mu gama saninsa yadda ya kamata ba, ballantana mu riko da shi, ya zama mun musu fintinkau a cikinsa. Wannan ba za ta taɓa yiwa ba, kuma ga dukkan mai hankali ya sani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta kiraye-kiraye a cikin littafinsa akan cewa mu tsaya mu bai hanyar Allah totar. Kuma waɗannan ayoyi akwai wasu insha Allah a huɗu ba ta gaba da za mu sake karantawa, waɗanda dukkaninsu ƙwanƙwasa ce da jan hankali zuwa ga riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ba mu ikon riƙo da littafinka da sunnar annabinka sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka jawo da musulmi zuwa ga littafinka da sunnar annabinka sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ba mu fahimtar su fahimta ta ƙwarai. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Allah ka nisantar da mu daga dukkan wata bid'a, daga dukkan wata bid'a, ko yaya ne, ko mun yawan waɗanda za su ainihin rungume ta, Allah ka raba mu da ita. Allah subhanahu wataala ka sanya mana san gaskiya da binta inda take, ka sa mana kin ƙarya da ƙaurace mata a duk inda take. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.